Da gani mai girman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar Najeriya a ranar Lahadi domin zuwa nan ƙasar Saudiya domin halartar wannan taro na wato ƙasashen Musulmi da Larabawa akan tattaunawa akan matsalar da take ci ta cinyewa ta Gabas ta Tsakiya, musamman rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Palestine. Wannan ya sa shugaban ƙasa ya zo wannan taro, kuma dama wannan shine karo na biyu. In ba a manta ba, bara a daidai wannan lokaci shugaban ƙasa ya halarci irin makamancin wannan taro a nan dai birnin Riyadh, inda aka tattauna domin yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman tsakanin ƙasashen da suke da rinjayen Musulmi da kuma ƙasashen Larabawa, wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala. To a yau shugaban ƙasa ya yi jawabi wajen wannan taro wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashe daban-daban, wanda kuma yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya shine jagoranci zaman, inda a jawabinsa shugaban ƙasa ya yi amfani da kalamai na jan hankali tare da wato gargaɗi ga illar ko kuma wato abinda rashin zaman lafiya a Gabas Tsakiya zai jawo wa duniya gabaki ɗaya. Da kuma babban abin shine bayani akan wato ƙoƙarin ganin cewa wata ƙasa da take ganin tana da ƙarfi ba ta yi amfani da ƙarfi domin danne wata da take ganin za ta iya mata danniya ba. Ya yi kyakkyawan lafazi mai ratsa jiki akan buƙatar wato duniya gaba ɗaya ta zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa hannuwa domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, musamman a samar da wato wannan abin da Najeriya da wasu daga cikin ƙasashen duniya suke fata na ganin an samu ƙasashe guda biyu masu zaman kansu wanda su zauna lafiya a matsayin makwautan juna, wato ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine, wato abin da a Turanci ake kira two state solution. Shugaban ƙasa ya nuna cewa wannan magana ko kuma matsala ta two state solution ba wai abu ne ake faɗa ba kawai domin wato jin daɗin baki, a abu ne wanda shine kawai zaman lafiyar wanda ake ganin shi raunanna shine abin da zai kawo shi ma wanda yake ganin yana da ƙarfi zaman lafiya, domin matuƙar ba haka ba za a ci gaba da wannan balahirar wadda ba a san ƙarshen ta ba, wanda kuma a yanzu abin yana ta ƙara yaɗuwa ma zuwa wasu ƙasashe da suke makwabtaka da su waɗannan yankuna na Falasɗin da Isra'ila. Sannan kuma shugaban ƙasa ya yi kira ga duniya da ta ɗauki wannan abun da muhimmancin gaske, ba wai kawai koyaushe a ce an yi Allah wadai idan an kai hari ko an kashe ƙananan yara ko an kashe mata ba, a ɗauki matakin da zai kawo ƙarshen wannan matsala. Ya kuma ce Najeriya tana kira ga cewa ma ya kamata a kafa wani kwamiti babba na wasu wakilcin ƙasashen da suke halarci wannan taro, domin ya zamana sun zaga ƙasashen duniya sun yi kamfe na ƙoƙarin ganin cewa waɗannan mutane ne Falasɗinu da ake kashewa ake gallaza ma an samar musu 'yanci, an samo ƙarshen wannan matsala, an kuma kawo zaman lafiya a Gabas Tsakiya, wanda kuma wato zaman lafiya a Gabas Tsakiya yana da muhimmanci ƙwarai akan zaman lafiyar duniya, domin ko yanzu matsalar da ake fuskanta na ƙare-ƙaren kuɗin mai za a iya alakanta ta da irin tashin hankali da yake faruwa a waɗannan yankuna waɗanda suna da ƙarfin arzikin mai, wanda idan ba a samu zaman lafiya a nan ba ko kuma aka samu barazana akan abun nan ɗin wato harkokin haƙo mai a waɗannan yankuna, zai ba wa duniya baki ɗaya matsala wajen tashin goron zabi a da za a iya samu akan farashin mai. So da haka shugaban ƙasa ya ce da ya kamata a ɗauki wannan abun da muhimmanci, kuma Najeriya a ƙarƙashin jagorancinsa za ta tsaya kai da fata ganin cewa an yi wannan aiki na ƙoƙarin ƙwato 'yancin mutanen da ake zalunta tare kuma da tabbatar da zaman.